Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yadda za ka kalli duk abin da mutum yake ɓoye ma a waya, kama abokinka ne ko yaronka ne ko dai wani abu daidai. Za ka karɓi wayar mutum wani lokaci sai ka samu wannan wayan akwai security ko kuma akwai security a wani waje ya ɓoye wani abu, ya buɗe ma security haka ka shiga, amma a wani waje ya haka ko ya ɓoye wasu videos ko dai wani abu dai haka makamancin haka ya ɓoye a wannan wajen, document ne ko kuma abin da ya shafi audio ne. Za ka samu wannan wajen a kulle kuma ba ka san yadda za ka yi ka shiga ba. Kuma kaga wani lokaci bara mu so mu tambayi mutum ya mene wannan saboda ko wani sirrin shi ko wani abu makamancin haka ba. Yau insha Allah wannan bidiyon zan nuna ma hanyar da zaka bi ka shiga duk wani file da ya zama a kulle ko kuma duk wani file da aka wani. Kwanakin baya na kawo bidiyon makamancin haka, na ce zan kawo mana wannan bidiyon, gashi yau Allah ya sa na kawo mana wannan bidiyon. Abin da zamu yi da fari, zamu zo mu shiga file manager mu ne domin tabbatar muku da wayansu file ɗin da babu su a daidai nan wajen, mun riga da mun ɓoye su. Kun ga kamar yanzu a daidai nan wajen da zamu duba wannan internal namu ne kenan. Da za mu duba za mu kalli babu wani file mai suna Xender a daidai nan wajen saboda na riga da na ɓoye wannan file ɗin. To ya za a yi wannan file ɗin da ko mutum ya shiga cikin nan wajen ba zai kalle ta ba, ko da a ce kuma ya tafi wani waje ma, a misali zan iya na ɓoye shi ko na sa shi a wani application wanda na sa security wanda ni kaɗai zan iya shiga. Ya za a yi ni kuma in kalli wannan file ɗin? Abin da zan yi kawai, zan dawo baya ne gabaki ɗaya, sai in zo in nemi browser na. Kamar yadda kuke kallo, ina amfani da Chrome ne, sai in danna kan Chrome in shiga. Bayan na danna akan Chrome na shiga, zai kawo mun waje kamar haka, sai in zo in danna akan search. Bayan na danna akan search, sai in zo in yi searching na wannan abin da zan rubuta muku a gaban screen. Sai in rubuta file, sai in sa wannan alama ta colon, sai in sa slash guda uku, sai ka sa slash guda uku, sai ka sa SD card, SD card, sai ka sake sa slash, sai ka danna akan search ya tafi. Kamar yadda dai na sa haka zaka sa. Gashi wannan duk waɗansu file da suke a cikin file manager na ne ya kawo mun, da wanda suke a ɓoye da wanda ba sa a ɓoye. Abin da za ka yi yanzu, da zarar ya kama wannan wajen, sai ka duba wannan file da kake nema ko kuma ka shiga kowane file domin ka duba abubuwan da yake a ciki. Ko file a ɓoye ne za ka same shi a daidai nan wajen. Yanzu kamar yanzu wannan da kuke kallo, wannan Xender ɗin nan, kun ga a can babu shi, amma a daidai nan wajen kun ga da na danna akai gashi ya shiga ciki. Bayan ya shiga ciki, gashi ana wajen ga abubuwan da suke cikin application ne, ma wannan audio ne, ma wani wannan ne, ga video a daidai nan na danna, kun ga gashi akwai video ɗaya, amma kun ga can ba bidiyon ma, ba ma folder balanta ma bidiyon. Kaga yanzu da zan danna zan kalli wannan bidiyo. Kun gani, gashi ina kallon wannan bidiyon, zan kalli bidiyon ba tare da wani matsala ba. To ta wannan hanyar ne gaskiya zaka bi ka kalli wato duk abin da mutum ya ɓoye ma a waya ba tare da ya san ka shiga wannan wajen ba. Za ka shiga ka kalli duk wayansu abubuwan da yake ɓoyewa wannan wajen. Mun gode, mun gode da kasancewa da mu. In yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ta Borno Free Tricks, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka mana like da share. Mu haɗu a bidiyo na gaba.
Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.